To nan kasuwar garin Aci da ke nan ɓangaren 'yan dankali, ɗaya daga cikin manyan kasuwannin da suke gudanar da hada-hadar saye da sayar da dankali a jihar Sokoto. A kasuwar dai ko shakka babu yanayin hada-hada ta saye da sayar da dankalin na kankama babu ƙaƙƙautawa. To amma galibin kasuwannin dankalin da ke jihar Sokoto, al'umma na kokawa kan yadda farashi ya yi tashin goron zabi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda wannan shugaba a kasuwar dankalin yake bayyanawa.
Gaskiya hada-hadar dankali bana mun samu matsala, domin buhun da muka sayi 2,500 gabara yanzu muna sayar da shi 6,000. Mai sayan buhu 10 yanzu ya komo ga buhu 2, mai sayan buhu 5 ya dawo ga guda. Don haka shi an matsalar da muka samu. Takamaiman matsalar gaskiya ta taso ga rashin tsaron da an ka samu.
Dankalin da shi ne mafiya yawan masu ɗan ƙarfi suka fi amfani da shi, kuma suka dogara gare shi wajen samar da cimaka wa iyalai cikin sauƙi, sakamakon yadda farashin shinkafa ya haura inda ta zama sai wane da wane. Yanzu dai galibin 'yan kasuwar na bayyana yadda yanayin hauhawar farashin dankalin ya haifar da koma baya, musamman ga ƙauracewa mutane da ke shigowa sayan dankalin a ciki da wajen Najeriya har dai makwabtan ƙasashe. Wannan malamin ya daɗe yana harkar saye yana sayar da dankalin.
Yanzu dai kasuwanci yadda yake tafiya, gaskiya yana da ƙaramcin ciniki sosai bisa ga da. Saboda yanzu kayayyakin da aka cara kuma kwalakin wa nake zuwa suna sai suna taya nesa, tsadar da aka kayan sun daina tahowa. Bakin mutanen cikin gida wanda ke ɗan saye nan kasuwa suna kasa, su ne muke kasuwancin su.
Ga alama dai DW ta fahimci al'umma na da tsananin buƙatar dankalin matuƙa a irin wannan lokaci da ake samun hauhawar farashin kayan masarufi da na abinci. Wannan kasuwa kamar yadda kuke gani nan ne ake gudanar da hada-hadar dankali. Amma yanzu mafi yawancin 'yan kasuwa suna korafin cewa wato farashin dankalin ya haura ba kamar can da ba inda aka fito. Yanzu haka dai masu ɗan ƙarfi da ke da buƙata ga dankalin na masu fatan ganin farashin ya sauko ƙasa warwas saboda sauƙin sarrafawa da kuma sauƙin kuɗi don toshe dukkanin wani gibi ko barazana da yunwa ka iya haifarwa.